Wayoyinku za su zama ba su da amfani. Musamman abin da dakarun musulunci na Yemen suke ikirarin cewa za su yanke wannan wayar sadarwar wadda ta zo ta wuce ta Babil Mandab cikin ruwansu, wanda suka ce idan har ƙasar America fa bata janye daga ƙudurin da take yi akan 'yan Gaza ba, wallahi za su yanke. Kuma idan suka yanke wannan wayoyin da muke amfani da su fa, dai su zama sai dai mu kalli hotunan da suke ciki ko kuma bidiyoyin da suke ciki. Dan ka shiga net ko ka shiga media ko kuma ka yi kiran waya, duk zai zama babu shi. Kuma sun ɗauki alwashin cewa sun ba da kwana 3, idan har ba a aiwatar da hakan ba, to fa za su yanke wannan wutar. Kuma sun ce wannan karan ba wai guda ɗaya za su yanke ba, ga baki ɗayansu wannan karaba ta zo ta wuce ta ƙarƙashin tekunsu, to za su yanke ta. Idan kuma suka yanke ta, yankin Europe, yankin ƙasashen Larabawa, yankin mu na Afirka, duk zai zama babu sabis, babu sadarwa. Banki zai daina amfani, banki zai daina aiki. Saboda haka ka je ma ka fara tanadin cire kuɗinka daga banki ka ajiye a jihunka, saboda kar ka je neman kuɗi a banki, banki baya amfani, babu shabaka. Idan ka sa akwai wata oda da kai daga wata ƙasar waje, ko kuma zaka tura wasu kuɗaɗe, ko kuma kayi ƙoƙari, to ka zo ka je ka yi ƙoƙari ka gyara komai ka tun yanzu. Wallahi wannan magana serious ce, wallahi serious ce. Na rantse da girman Allah, ku je ku cire kuɗaɗen ku ku ajiye a jeban ku, a jihunku. Ku je ku sai kayayyakin abincin ku. Idan kun san kun ɗago wasu abubuwa daga Turai, kun je kun tura kuɗi ne, to ku yi ƙoƙarin dawo da wannan kuɗin, saboda idan aka riga aka yanke wannan sadarwar, ba a san lokacin maida shi ba fa. Idan kun ga an maida shi fa, fa sun janye akan kudirin da suke yi a Gaza. In fa ba su janye ba fa, to kowa zai tafi muɗik ne, babu lokaci. Saboda haka dai dakarun mu sun riga sun fito, kuma sun yi alwashin cewa za su yanke shi. Daman su kun san ba su damu da duniya ba, ba su tara ba, ba su ba wani ajiya ba, ba wai duniya ce a gaban su ba. Su daman lahira ce da kuma jihadi, ban san komai ba in ban da wannan. Su kare musulunci, su kare yan uwanmu na Gaza ne. Su shine fatan su, su burin su kawai su ga sun yi shahada ma. Saboda haka ku kuka damu da duniya, wannan kuɗaɗen da kuka je kuka lafke a cikin banki, to ka je ka saka cire kuɗaɗe masu kyau ka ajiye a jihunka, su zama suna wajenka. Idan kuma ba haka ba, wallahi zaka zo a lokacin da babu network din, babu wanda zaka kira. In ma kina wajen karatu ne, ko kuma kana waje wani guri ne, ko kuma kana buƙatar, zai zama ka rasa komai da komai, ka yi aikin komai ba zai yi aiki ba. Saboda haka ku fara tanadi tun yanzu. Muddin aka aiwatar da abin da dakarunmu suka ce za su yi ɗin nan fa, to wallahi wallahi za a ji jiki, za a ji jiki fiye da kuke tunani. Bangaren kasuwanci zai tsaya, ɓangaren kayan abinci zai tsaya, kuma komai tsada zai yi. Komai da kuka sani tsada zai yi. Duk wasu abubuwa da kuka tabbatar za a yi yana goyin zai dakata ne. Kuma babu inda za a shiga wannan masifar fiye da Turai, yankin Turai, saboda su komai su sun riga sun ajiye shi dama akan network ne komai shi. Kuma duk wannan zirga-zirgar da kuke gani ta sama da ta ruwa, duk tsayawa zai yi, duk tsayawa zai, jama'a, saboda irin aikin da suka ɗauko ba fa irin aikin da suke so su yi wa Gaza bane. Su iya Gaza za su yi wa, su kuma duniya za su yi wa gabaki ɗaya. Kuma wallahi mu muna goyon bayan su, muna addu'a. Su iya Gaza za su yi wa, Gaza za su mamaye, su kashe wanda sai kashe, su kashe al'umma cikin ta gabaki ɗaya. Su kuma duniyar za su kashe, kowa ya ji abin da ake ji. Saboda haka wallahi a shirya, a yi tanadi, a yi tanadi wallahi. Wato jama'a, dage da addu'a. Ƙasar American fa Allah ya jarabce ta da gobara a yau yau ɗin nan, tun jiya da dare ta tashi take bala'in banna da bala'in gudu. Hakan ya tilastawa yan kwana-kwanan ƙasar a ƙasar American wajen yunkurin neman taimakon agajin kayayyakin yaƙin sojoji, wato jiragen sojoji, wajen taimaka musu don rage wutan nan ƙarfi. Wato wutar ta zo da ƙarfinta, kuma ta zo da bala'in gudu, tana bala'in gudu, kuma sannan tana cin ƙauyuka da gonakai da kuma manya-manyan gidajen gonakai, gidajen gona wanda yake wasu ɓangarori na California. Kuma ana da yaƙinin cewa a cikin 'yan awanni kaɗan, idan har 'yan kwana-kwana ba su yi ƙoƙari sun rage wannan wutar ƙarfi ba, to fa California da kanta za ta iya mamakewa da wuta kamar yadda ta yi a wancan karan, saboda gudun da take yi ba wai irin gudun wancan karan bane. Jama'a, masifa ce fa ta zo musu. Daga jiya da daddare zuwa yau da safen nan suna nan suna ta ƙoƙarin kashe ta. Idan ba ku manta ba, cikin 'yan kwanakin nan mun ce jama'a su ci gaba da addu'a, saboda irin shirin da suka yi wa al'ummar musulmi da irin shirin da suka yi wa al'ummar Gaza da irin abin da suka yi, wallahi shine Allah yake nuna musu cewa ba su suke da rayuwa ba, shi yake da rayuwa. Ba su suke da duniya ba, shi yake da duniya. Shi yasa Allah a sanyin safiyar nan ya fito musu da abu biyu. Abu na farko shine ƙasar Yemen da tace za ta yanke wayar sadarwa ta duniya ga baki ɗaya, kowa ya rasa, wayoyinku duk za su daina amfani. Muna cikin yin farin ciki da wannan, kwatsan kuma sai muka hango tashin gobara ƙasar America, wato ga ta nan irin na kwanakin baya ta ƙara tashi, kuma a babban birnin da suke ji da shi, wanda kuma a wancan karan wannan birnin ya fuskanci ƙonewar Ƙonewa kusan a cikin kaso uku bai wuce kaso 1 ne ya rage ba. To a wannan karan ana tunanin cewa wutar ta ma linka ta wancan, dan a yanzu haka jiragen kashe gobara ne da motoci da 'yan kwana-kwana, kai a cikin har da taimakon agajin sojoji, kayayyakin sojojin American da kuma sojojin American wajen kashe wannan wutar. Wallahi jama'a, ci gaba da addu'a. Yanda suke so su sa duniya a cikin masifa, yanda suke so, yanda suka ɗauki zalunci shine abin so, kuma su shine abin yi a tattare da su. To gashi nan Allah yana yaƙi akan su, Allah yana fito musu da masifu ta ko ta ina akan su, Allah yana rushe shirin da suka yi wa al'ummar musulmi. Gashi nan dai wuta ta tashi. Saboda haka al'umma a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah kar ya kashe wannan wutar har sai sun janye shirin da suka yi wa al'ummar musulmi na duniya gabaki ɗaya. To California dai ta ɗauki wuta, American ta ƙara ɗaukan wuta, kuma ba irin waccan wutan ba, wuta ce ta fitar hankali. A yanzu yanzun nan, a yanzu yanzun nan, wato tun jiya da dare ta tashi, a yanzu haka ana nan ana ta ƙoƙarin kashe ta. A ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya saka ta mutu, Allah ya kawo kuma guguwa da girgizan ƙasa da kuma ambaliyar ruwa akan wa'annan muguwar ƙasa wadda ta zo ta addabi duniya, take so ta sa duniyar musulunci, ta dagula duniyar musulunci, kuma take so ta kashe bayan Allah. Yadda suka yi ƙoƙarin kashe bayan Allah, Ubangiji Allah ya kawo musu masifar da za ta kashe su. Allah ya kare musulman ciki kawai. To jama'a, mu ci gaba da addu'a. Wato kana naka ne, Allah na nasa. A lokacin da ƙasar America da ita da ƙasar mamaya da kuma munafukan ƙasashen Larabawa suka gama haɗa kai domin kutsawa Gaza ko kuma domin raba al'ummar Gaza da ƙasarsu, inda suka umarci ma su fice su bar Gaza baki ɗaya, duniya tana kallo ba wanda ya magana. Kawai sai Allah ya fito mana da wata mafita, wato yamanai mutanen Allah, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, sai Allah ya sa suka fito da wata mafitar da dole suna ji suna gani, ko su dakatar da shiga ko kuma su aiwatar da abin da zai girgiza duniya, kowa sai ya shafa, har ni da kai da ke sai ya shafa idan har suka aiwatar da wannan abin. Wai a sai jama'a, tauraron ɗan adam da muke ganin shi yana tafiya sararin samaniya ana kafa shi, wanda muna ganin cewa duk wata sadarwa da wani leƙen asiri da wasu abubuwa duk muna gani tauraron ɗan adam ne jigo, ashe shi ma ɗan aike ne. Asalin abin da yake riƙe da tauraron ɗan adam da kuma sabis ɗin duk duniya ga baki ɗaya, da sabis ɗin da muke amfani da shi, da kuma duk wasu kasuwanci na kuɗaɗe ga baki ɗaya na je kuje, da kuma duk wasu gurare da zaka ji an ce location ne, an hango wani guri kaza, a yi amfani da tauraron ɗan adam ai kaza, an same shi a guri kaza. Ashe duk bayanan ga baki ɗaya yana daga cikin wa'annan wayoyin da suka zagaye duniya na sadarwa. Idan ba ku manta ba, a shekara 1.5 zuwa shekara 2 mun kawo muku labarin yadda ƙasar Yemen ta yi ƙoƙarin yanke wasu wayoyi na sadarwa, wanda abin ya shafi ko'ina a Afirka, har Najeriya ya shafa. To a yanzu lokacin da ƙasar America da ƙasar mamaya suka gama shirin mugun faɗa tsakanin ƙasar Gaza da kuma Lebanon, sai gashi da ƙasar mai yamanai mutanen Allah sun fito sun ƙara nuna wasu hotuna wanda yake nuna cewa wa'annan wayoyin na sadarwa, wanda idan gabaki wanda ya zagaye duniya, wanda gabaki ɗaya kasuwancin duniya ana amfani da shi ne, ashe gabaki ɗaya majoratin shi bayan ya gama yawo gabaki ɗaya ya biyo asalin inda yake jijiyar tasa yana Babil Manda ne. Idan na ce yana Babil Manda, yana inda dakarun musulunci suka tsare, suke asarar jirage kuma suke barar da dukiyoyin munafukai da kuma azzaluman duniya. Nan take sai ga al'ummar Yemen yau da safen nan sun fito da wannan sanarwar, sun ce idan American bata janye da kuma ƙasar mamaya akan kudirin da suke yi akan al'ummar Gaza ba, idan kuma ba su fice sun bar Gaza ba, in kuma ba su ba Falastin ‘yancinta ba, idan ba su saki abinci ya shiga ba, idan ba su bar magani ya shiga ba, idan ba su bar kashe-kashen mutane ba, to za su yanke wayar sadarwa gaba ɗaya. Kuma wallahi jama'an, an yanke wayar sadarwa gaba ɗaya, duk duniya sai mun zama kurame. Duk duniya sai mun zama kurame. Duk duniya, saboda wannan wayar sadarwar ita ce wadda kwanakin shekarun baya suka yi amfani da ita, wanda ɗan kaɗan ne suka taɓa sai da duniya ta jijjiga, har Afirka ta jijjiga. To yanzu idan suka yanke wannan sadarwar ga baki ɗaya, Europe, yankin Turai da yankin America sai sun zama duhu, babu su da wani abubuwa na sadarwa ga baki ɗaya. Ba su da wani information na ku je ku dawo na sadarwa, na ɓangaren yaƙi ne, na ɓangaren kasuwanci ne, na ɓangaren hada-hadan mai ne, na kowane ɓangare ne na sadarwa sun garga sun katse shi baki ɗaya. A lokacin kuma suka ce za su aiwatar da aikin da suke so su yi a ƙasar mamaya. Sun ce su su kaɗai, su su kaɗai sun ba ƙasar mamaya bai wuce awa 3 ba sun gama da ita in har aka bari suka yanke wannan abun. To yanzu dai magana nake muku, ƙasar America tana nan tana yanke shawara da ita da ƙasar mamaya akan dakatar da kutsawan da suka ce za su kutsa, wanda gabaki ɗaya hankalin ya tashi. Kuma sun ce sun yanke, kuma sun ce abin da zai hana su yanke abu ɗaya ne kawai: ƙasar Gaza ta ƙasar mamaya ta janye sojojinta, ƙasar America ta janye ƙudurin da take da janye a Gaza, kuma ta janye a Lebanon, kuma a buɗe musu abinci.
Da magani. Kuma sannan wannan hijirar da aka ce su yi su bar Falastin, a dakatar da su. Idan ba a yi hakan ba, to za su yanke wannan sadarwa. Idan suka yanke sadarwa fa jama'a, duk wani matakan tsaro da wani abubuwa na tsaro da wani sadarwa ta tsaro da wasu jiragen su da wasu abubuwa da za a yi na magana, rediyo ne, waye ne, tsakanin ƙasa da ƙasa, babu, an yanke, ba za a taɓa jin shi ba. Duk wani ɓangaren kasuwanci na wasu abubuwa ba za a sake jin sa ba. Duk wani abin da kuka san cewa gashi nan jirgi ya taso, duk ba za a sake jinsa ba. Duk wani tauraron ɗan adam da ake tunanin a American ta harba shi, to ba za ta samu sirrin komai a kai ba. Kuma kun tabbatar da idan aka yi mata wannan, to fa sai kuma abin da ta gani, sai fa abin da ta gani. Maganar ta ɗau mataki ba zai yi ba. Magana a tare da jiragen yaƙi su kai hari gari kaza, ƙasa kaza, babu wannan. Shi kanshi jirgin, wayar sadarwa take sadar da shi ya zo gari kaza, ya shiga yankin ƙasa kaza, nan gari kaza ne, ba zai ga wannan ba, muɗin zai gani. Jama'a, wallahi azim, Allah Allah muna namu ne, Allah yana nashi. Kuma sun riga sun tabbatar da cewa muddin idan ba a yi abin da suke so ba, za su aiwatar. Idan kuma sun aiwatar, to su fa a lokacin za su fara aika nasu, za su ƙara fito da makamansu wanda baya ma amfani da wannan sadarwar nasu da wannan abubuwan nasu. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a.